Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Kashi na 7. Ta ce, "Mu je mana." Ya kalle ta ya ce, "Ai sai ki ce na raka ki, amma kiya ce min wani mu je mana, kuma ni ba bodyguard ɗinki ba tsakanin da Allah." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Yi haƙuri." Sai da ta yi gaba sannan ya fito ya bi bayanta. Ko da suka shiga, wani likita ta kira a waya ya zo ya tare ta a farfajiyar asibitin. Suka gaisa sosai, da alamu sun san juna. Bayan sun gaisa da Abdullah sai ta kalle shi ta ce, "Wannan na kawo ba shi da lafiya." Likita ya ce, "Ok, abokinki ne?" "No, direba na ne." Likitan ya ce, "Allah sarki, sannu bawan Allah, mu je." Abdallah ya kalle ta da mamaki sai ta yi masa murmushi suka bi shi. Tambayoyi ya yi masa, ya masa test ɗin malaria, sannan ya rubuta magunguna. Bayan ya masa allura, ta ciro kuɗi a jakarta ta bashi ya ce ta bar shi zai saka. Suka fita daga asibitin, sai da suka hau a ta sahu sannan ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai. Duk da dai ban saka ki ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ai yi wa kai ne." Sannan ta ce, "Ka yi haƙuri fa, na ce maka direba a gabanka." Ya ɗage kafaɗa ya ce, "To me yasa na damu? Ko ni ba direba ba ne?" Ta ce, "Ba da nufin muzanci ko alfahari na faɗa ba, akwai dalili." "Ok." Ya faɗa a taƙaice, sannan ya ce, "Makarantar zan kai ki?" "A'a, mu fara zuwa mu sayi maganin nan." Bai ce komai ba suka je shagon sai da magani, ta karɓi takardar ta shiga ta siyo ta fito, ta miƙa masa. Ya karɓa ya mata godiya. Sannan ta ce, "Mu je makarantar." Sun fara tafiya ta ce, "Amma me zai hana koma gida ka kwanta? Ba ka da lafiya, kana ta shiga rana." Kai tsaye ce, "Kwanciya asara kike so na yi? Asara kuma?" Ta tambaye shi. "Eh mana, idan ban biya wa Zainab buƙatar ta ba ai kwanciyar asara ce zan yi kawai, ba ma zan yi kwanciyar ba." Ta sauke numfashi ta ce, "Ita ba ta da uzuri ne ko kuma bata san halin da kake ciki ba?" Ya ce, "Wallahi Maryam, aiki na da ƙarfi na na banza ne, matuƙar ba za su biya wacce nake so buƙatar ta ba. 15,000 kacal ce zan bata ta yi uzurinta, shine zan gaza na bata uzurin rashin lafiya saboda na cika malalaci?" Cike da kishi ta ce, "Amma mace mai tarbiyya ba ta roƙon saurayi komai." Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Kwanciyar hankali na shine ta roƙe ni. Hakan yana min daɗi saboda yana bani tabbacin ba ta da kowa sai ni ɗin." Ta dame baki ta ce, "Haka ne." Dab da za su shiga makarantar ta ce, "Tsaya don Allah, zan ciri kuɗi, babu komai a jakata." Ya tsaya ta fito ta dawo suka ƙarasa. "Na gode fa sosai. Ina jiran wayarki idan an tashi." Ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Sai ta miƙa hannu gaban adaidaita sahun ta ajiye masa kuɗi, a taƙaice ta ce, "Gashi ka bata. Don Allah ka sha magani ka kwanta." Da sauri ya ce, "Ba zan karɓa ba, na gode." Ya ɗauka ya miƙa mata, "Ai ko sai dai ka zubar a nan, don ni dai na baka." Ta wuce ta bar shi zaune yana mamakin ta. Sannan ya murmushin gefen baki ya ja mashin ɗinsa ya juya ya tafi. Da ya ƙirga kuɗin 20,000 ne cif. Sosai farin ciki duk da yana shakkar sarkin jiki yarinyar ta yi ta masa hidima. Saboda sosai yake hango ƙaunar shi a idonta. Shi kuma ya san ba ta da wani muhalli a zuciyarsa domin akwai mai ita. Zainab ta riga ta kafa a zuciyarsa domin har matakan tsaro ta zuba. Hakan ya sa ya yanke dole ya baya da Maryam ɗin domin su rabu suna ganin mutuncin juna. Gida ya wuce ya sha magungunan ya kwanta kamar yadda ta bashi shawara. Sai azahar ya tashi ya je masallaci ya dawo. Da yamma ma ya yi zaton za ta kira shi ya zo ya ɗauke ta sai ya ji shiru. Hakan ya bashi tabbacin ta koma a wani babur ɗin. Da daddare ya wanka ya shirya fes ya tafi gidansu Zainab. Bai wani jima ba ya bata 15,000 ya tafi. Yana jin ransa fes kamar ya sauke wani nauyi babba. Fitowa Hassana daga wanka kenan ta ga Husaina tana burkito kayan cikin sif ɗinta. Ga babbar Ghana must go a gefe tana shirin lodawa. Da sauri ta ƙaraso, ƙirjinta yana bugu cike da fargaba ta ce, "Lafiya? Me kike min a sif?" Husaina ta ce, "Kayanki zan haɗa miki, kin san gobe za su je su yi jere. Ke kuma na gaba ki da niyyar haɗawa." Hassana ta ƙaraso ta ce, "Amma kin san bana son a dinga taɓa min sif ko? Ai sai ku ce min na haɗa kayan, idan kun ga ban haɗa ba sai ku haɗa. Amma kawai sai ki zauna ki fara min bincike kamar na saka ki." Husaina ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah. To me a sif ɗin da zan bincika? Allah ya huci zuciyarki. Wai da ma rage miki aiki zai tunda ba kya so ai shikenan." "Eh, ba na so." Hassana ta faɗa tana gyara kayanta. Ita kuma Husaina ta bar ɗakin tana taɓa baki. Can ƙasan sif ɗin ta zaro wata jaka madaidaiciya sannan ta sake lalabawa. Ta ɗauko wata baƙar leda. Ta zuge jakar ta leƙa ciki. Tuni ta fara hawaye tana kallon abin da yake ciki. Ta saurin gogewa ta jefa leda a ciki ta zuge. Ta tura jakar ƙarƙashin gado sannan ta saka kaya ta hau shirya kayan a inda ta ga Husaina tana shirin saka su. Duk a sanyaye take, zuciyarta na ƙuna domin ganin jakan nan ya taso mata da wani miki babba a rayuwarta, wanda ta kira shi da taɓa rai. Bayan ta gama hijabin ta saka ta ɗauko jakar ta rataya, sai kuma ta tsaya tana wani tunani. Wajen minti 2 tana tsaye kafin ta koma wurin kayan. Ta kwaso kala uku ta saka a jakar a tsakiyar su sannan ta samu leda biba ta zuba su ta fito tsakar gidan kamar mara gaskiya. "Ina zuwa?" Husaina ta tambaye ta.
Hassana ta haɗe gyar ta ce, wai me yasa kisa saka min ido ne? To guduwa zan haka kike zato ko? Hassana ta ce, ai ba laifi ba ne dan na tambaye ki. Kuma waye ce zaki gudu? To ma me na tambayar? Ni bari an saka min ido sai ka ce ana zargi na? Ta yi hanyar fita daga gidan tana hawaye. Mama da bata yarda da ita ba ta ce, to ina zaki ce kuma me a hannunki? Ta ce kayana ne zan kai wa ƙawata ta ajiye min fa. Mama ta ce, to ai sai ki yi bayani sai kin dawo. Ta fita ta tafi gidansu Zainab. Ita dai mama bata gama yadda da ita ba. Tana zuwa Zainab da take shirin fita ta tare ta a bakin ƙofa. Duka ta kai mata tana cewa, amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Hassana ta yi guntun murmushi ta ce, ina zaki je? Zainab ta ce, wallahi ɗinki zan karɓo. Kin samu kuɗin kenan? Ta tambaye ta. Ta yi murmushi ta ce, yanzu Abdallah ya kawo min su 15,000. Hassana ta ce, Allah sarki, wannan Abdallah yana ƙoƙari, Allah ya sa dai kar a juya masa baya nan gaba. Ta yi fari da ido ta ce, ke baki ga kalata ba? Ai ni ɗin matar manya ce, da haka duk ƙaramin da ya ce zai iya ɗauka ta, dole ya zage damtse. Hassana ta yi murmushi ta ce, wannan gaskiya ne sarauniyar kyawawan Najeriya. Zainab ta yi juyi ta ce, ai ba ƙarya. Sannan ta juya ta koma gidan. Hassana ta ba bayanta. Suna shiga ɗaki Hassana ta miƙa mata leda ta ce, ajiya na kawo miki, amma amana dan Allah bana so wani ya gani. Zainab ta ɗauki leda ta ce, ba ki da matsala. Ta je ta cusa ta cikin akwatin kayanta. Hassanar ta ce, bari na koma na gode. Zainab ta ce, mu je ki raka ni mana. Wallahi ba zan je ba, ba ni da lafiya ma. Zainab ta ce, haka dai kika iya, ke kullum ba ki da lafiya, sai ka ce mai laulayi. Idan an yi auren ne dole ki ware. Mu raka ki muna miki waƙa ke kika ce kina so. Hassana ta yi dariya ta ce, ku yi ku gama. A hanya suka rabu, kowa ya hanyarsa. Tana komawa gida ta zauna a nan inda Husaina take a tabarma, ta shiga tunanin shin Zainab za ta buɗe mata kaya ko za ta bar shi kamar yadda ta bata ne. Ga ta dai ta nuna bata damu da san abin da ke ciki ba. Da tunanin ta kwanta a ranta tana addu'ar Allah ya sa kar ta buɗe, domin ko ba ta da amsar da za ta bata idan ta tambaye ta manufar abin da ke ciki. Sumayya tana sauka daga cikin adaidaita sahu kai tsaye shagon wata bayarabiya ta wuce a cikin unguwar tasu. Farar ƙasa kalfa mai gishiri ta siya ta ₦100 domin ta tuna ta taɓa jin wasu masu ciki suna fira wai tana hana yin amai. Ta jefa ta a ledar kazar ta nufi gida cike da tsoro. Tana shiga gida ana sallar la'asar. A tsorace ta fara leƙawa cikin gidan. Ta kuwa hango Umma tana daka kayan miya. Gaban ta ya faɗi ta koma da baya tana dafe ƙirji. Ta shiga tunanin ƙaryar da za ta yi ta tsira. Ta jima tsaye kafin ta yi shahada ta shiga da sallama a hankali. Umma ta ɗago ta kalle ta ba tare da ta amsa ba ta ci gaba da dukanta. Sumayya duk a tsarge take ta ƙaraso a sanye ta ce, Umma kin dawo? Gidan su sai bana je. Duk yadda kika tsara rayuwarki ki duniya za ta miki nasiha. Umma ta faɗa ba tare da ta kalle ta. Sumi sumi ta shige ɗaki ta zauna ta kunna wayar ta saka ta a silent. Ledar kazar ta ci ta rage ta fita ta yi alwala ta koma ɗaki ta yi sallah. Ta zauna tana shafa cikinta zuciyarta na yi mata zallau. Khalid, daga ganinka na gane akwai matsala. Cewar abokin Khalid tana kallon sa. Khalid ya yi huci mai zafi ya ce, Aibi, wallahi na samu matsala babba, Allah ya fitar da kai. Ya faɗa yana ɗaukar wayarsa. Khalid ya wuce wayar ya ajiye a gefe ya ce, amma kai baka da kirki. Ka san matsala ta kuwa da zaka wani ɗauki waya ka share ni? Ai biyar murmushi ya ce, to me matsalar? Khalid ya kwashe komai ya faɗa masa. Ako yana gama faɗa ya kwashe da dariya. Khalid ya ce, wannan ai rashin mutunci ne. Ya zan baka labarin halin da na shiga kuma ka min dariya saboda ka mai da ni wawa? Aibi ya ce, to ai abin ne ya bani mamaki. Munafiki, ashe kana harka da mata ban taɓa sani ba sai yau da ta kwaɓe maka. Khalid ya yi murmushi ya ce, wallahi ba harka ta bace kai ka sani. Tsautsayi ne ya haɗa ni da wata yarinya a asibiti lokacin da kai rashin lafiyan nan, ita ma an kwantar da yayanta, to a nan muka haɗu. Yarinyar ta tsaya min a rai kamar aljana, kuma gashi ni sam ba ta yi kalan mata da nake burin aure ba. Hakan yasa na gane sha'awarta kawai nake ba so ba. San da take yi min ne amfani kawai nake uzuri na. Ni san bai yi tunanin za a samu wannan matsalar ba, wallahi da ban yi ba. Khalid ya ce, Aibi ya ce, baban twins kenan. Ai kai suka gode wa Allah. Wasu suna ta neman haihuwar ido rufe, kai ko Allah ya baka har biyu lokaci ɗaya? Irin wannan kallo haka sai ka ce wani babban gola? Ya ci gaba da dariyarsa. Khalid ya shigo yana nazarin wanda zai nema ya bashi shawara tunda ya ga abokin nasa da wasa ya ɗauki labarin. Khalid ya tashi zai tafi, Aibi ya ce, ya haƙuri baban twins, zauna mu yi magana babu wasa. Ya dawo ya zauna yana huci kamar ya yi gudu, sannan ya ce, Ibrahim, idan ka san ɓata min lokaci za ka yi ka sanar min na je na nemi mafita domin ka ga na nemi shawarar kake min wulaƙanci kuma dai na ga duk ta sanadin ka komai ya faru da ban ji duba ka asibitin ba ta ya zan ganta har wannan tsautsayi ya shiga tsakaninmu. Aibi ya ce, haka ne, Allah ya baka haƙuri amma ni dai ka san ba ta bace bari na san yadda ake yi idan irin haka ta faru wannan sai dai sai Najib su ne suka saba da haka za mu iya zuwa mu same shi sai ya baka shawara. Khalid ya ce, kenan dai so kake asiri na ya tonu duniya ta san abin da nake yi ko? Aibi ya ce, sam ba haka ba ne kuma ni ma shawara na baka ban ce dole sai ka ɗauka ba. Wai da na ga gashi ya saba na san zai wuya bai taɓa shiga irin matsalar ba. Amma idan baka so ya sani shikenan kana iya nemo wa kanka mafita. Khalid ya yi wani huci ya ce, to ba zai yiwu mu je asibiti a zubar ba sai na tona wa kaina asiri? To masu sauraro bari mu dakata a nan.
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin, mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.